Wani babban al'amari ya fito fili, wata jarumar fim ta bayyana cewa ta yi zina da maza sama da 700, 27 daga cikinsu duk 'yan fim ne da mawaƙa. Wata jarumar fim mai shekaru 22 ta bayyana irin yawan mazan da ta kwanta da su a rayuwarta. Ta bayyana cewa ta kwanta da maza sama da 700, kuma 27 daga cikinsu jaruman fim ne da mawaƙa. Wata budurwa 'yar ƙasar Ghana mai shekaru 22 ta ba wa mutane da yawa mamaki bayan ta bayyana irin yawan mutanen da ta kwanta da su a rayuwarta. Budurwar mai suna Abena Gabana, wacce aka fi sani da Charlotte, ta ce ta yi lalata da mutane 700, sannan kuma mutum 27 daga cikinsu mawaƙa ne da 'yan fim. Ta bayyana cewa ta fara yin zina da maza a lokacin da take da shekara 14 a duniya, kuma mutum na farko da ya fara kwanciya da ita shugaban makarantar sakandaren su ne mai shekaru 56 a lokacin da take makarantar kwana. Budurwar daga baya ta ci gaba da cewa ta yanke hukuncin bayyana sunayen mawaƙan da 'yan fim da suka kwanta da ita 'yan ƙasar Ghana saboda sun ƙi cika alkawarin da suka ɗauka a kanta. Abena ta kuma bayyana cewa akwai mata 'yan fim da yawa da suka so su yi iskanci na maɗigo da ita, ta ƙi amincewa. Dama ba wannan ne karo na farko da ake samun 'yan mata suna bayyana cewa malaman makarantarsu ne suke fara kwanciya da su ba, kamar yadda muka baku wani labari a baya a jihar Adamawa da aka cafke wani malamin makarantar firamare a jihar Adamawa wanda ya yi wa ɗalibarsa fyaɗe har ta samu juna biyu, wanda shugaban hukumar Civil Defense na jihar Adamawa Abdullahi Nuruddin ya ce a ranar 2 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 2:30 na rana suka kama Yusuf mai shekaru 37 wanda yake malami ne a makarantar firamaren ta Gurel da ke ƙauyen Namtari cikin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, inda ake zargin shi da yi wa ɗalibarsa fyaɗe mai ƙasa da shekaru 14. Ya amsa laifinsa inda ya ce ya ba ta maganin bacci ne kafin ya yi lalata da ita.
Kwace goruba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.